Muhammad, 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 Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu na Baitin Nubuwa, ma'ana shirin da ke bayani akan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darussan da za mu ɗauka a rayuwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda yake mu'amala da iyalinsa, wanda wannan ita ce matashiyar mu yau, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da iyalinsa. Kamar yadda Al-Aswad yake cewa, na tambayi Aisha radiyallahu ta'ala anha yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a cikin gida, sai ce mun ta ce ta gaya min cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta iyalinsa aiki a cikin gida. Sa'annan idan sallah ta zo, ma'ana lokacin sallah yayi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya alwala ya tafi zuwa masallaci domin yi sallah. Wanda wannan na nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidansa ba wai mutum ba ne wanda yake mai kaushin hali, ba mutum ba ne mai tsanani, ba mutum ba ne wanda yake ba a iya fahimtarsa a gida ba. La, ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana fi mihnati ahlihi, ya kasance yana ta iyalinsa aiki. Iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna aiki, ya zo ya taya su. Wannan mai sauƙi ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan share-share a cikin gida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taya iyalinsa. Harkar abinci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taya iyalinsa. Kimtsa gida da gyara shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana taya iyalinsa dukkan wannan al'amura da waɗannan abubuwa a cikin gidajensu. Hakanan Aisha radiyallahu anha tana cewa sauƙin kan manzon Allah da kuma yanda yake da tawadu'u ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan kayansa suka yage, da kansa yake ɗinke kayansa da zare da allura. Sa'annan kuma idan takalminsa ya tsinke, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake ɗinke takalminsa. Hakanan yana aiki a gidansa kamar yadda kowannen ku yake yin aiki a cikin gidansa. Hakanan Aisha, Allah ƙara mata yadda, daga ɗalibarta Amara binti Abdurrahman take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin gidansa yana aiki kamar yadda kowane mutum yake yin aiki a cikin gidansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake zuwa ya wanke kayansa, sa'annan kuma ya gyara kayansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake zuwa wajen dabbobinsa, yana da akuya, ya je tatsi nonon akuya da kansa, sa'annan ya ma kansa hidima da kanshi sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi mai daraja, wannan annabi namu mai albarka, wannan annabi namu da Allah daga darajarsa tafi darajar kowa a ban ƙasa. Idan har matansa za su ba da shaida cewa mai taya su aiki ne a gida, min babu aula mu ma mu zama masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen taya iyalin mu aiki da kuma taimaka musu a wasu abubuwa waɗanda ba su fi ƙarfin mu ba, kuma ba za su sa a sarar da haƙƙin da yake kan mai gida ba a cikin hukuncin gidansa ba. Kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin harkar iyalinsa, wannan ya nuna mana sauƙin kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yanda yake taimaka ma iyalinsa, har ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama babban abin buga misali a wajen rashin girman kai da tawadu'unsa da kuma sauƙin kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi a cikin gidansa. Wanda wannan ba ƙaramar daraja ba ce mu ga cewa annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama abin buga misali ga duniya ga baki ɗaya, cewa mutum ne wanda ke mai sauƙin kai, mai tawadu'u, wanda yake iya taya iyalinsa aikace-aikace na yau da kullum a cikin gidajensu. Wannan dama ce da aka nuna mana cewa duk girman mutum, duk abin da kake zama a rayuwa, za ka iya zuwa kai ma ka ba da gudunmuwarka ga iyalinka, ka taimaka masu, musamman a wajen ayyuka da suka yi yawa. Wani mutum ka ga mace ta tashi, ita ce girki, ita ce yi ma yara wanka, ita ce kimtsa gida, sai ka ga mai gida kuma kwance. Bayan kuma Allah ta'ala gaya maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama abun koyi gare ka, ya zama ka sauke girman kai, ka sauke jiji da kai, ka zama mai taimaka ma iyali, mai agaza masu, mai sauƙin kai a tsakaninka da iyalinka. Ya ku maza 'yan uwana, mu zama masu taimaka ma matanmu a gida da iyayenmu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ya zama mai taimaka ma iyalinsa, yake agaza masu. Mu ma idan muka zama masu wannan sifa, Allah ta'ala zai sanya mana ƙaunar juna tsakaninmu da iyalinmu, ya zama suna jin mu a jikinsu, mu ma muna jin su a jikinmu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya kasance da iyalinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad,